Amma sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da kowa cikin wannan channel mai albarka mai suna Ibrahim Daily Tech, tare da ni naku Ibrahim Salisu. Kamar yadda muka saba ko da shi muna kawo muku bidiyoyi na technology da abubuwan da suka shafi waya. Haka yau ma, kamar yadda kuka tun a wajen title, mun yi alkawari da za mu kawo wani training wanda muka ce za mu wayarwa da mutane kai akan abubuwan da suka shafi damfara da ake yawan yi akan intanet ko kuma in ce a yanar gizo. A sanin kowa ne cewa a halin yanzu yawanci ana ta buɗe website na ƙarya da application na ƙarya wanda ake yawan damfarar mutane da dama, wanda yake da farko za ka ga abin yana da rikitarwa, za ga irin da gaske kamar ana biya, ana biya normal, sannan kuma da ƙarshe za a zo a kulle ko kuma a zo a damfara mutane da ƙarshe, kamar irin su wanda suka yi da can farko sun san a irin su X Nations, irin su Xme, irin su waye kamar haka. To yanzu ga su nan da yawa sun yawa, irin su My Virus My Way. To insha Allah za mu bidiyo a kai, mu zo mu bayyana yadda abin yake da kuma yadda abin yake rikitarwa. A farko za ga ana biya, gaskiya ne, sannan kuma a ƙarshe za a damfari mutane da dama. Sannan sai kuma abin da yake ƙara damun mutane sosai, wanda shi ma muka ce za mu bidiyo a kansa, shine fake alert, wanda ya rabu kala biyu. Kala biyun shine akwai wanda ake yi cikin 'yan dabaru, akwai wanda kuma ake yi wanda rijista ake yi ta cikin application ake, shi ma ana iya gane shi cikin sauƙi. Shi ma za mu zo mu bidiyo a kansa, sannan mu bayanin yadda ake gane sa. Sannan shi ma wanda ake amfani da shi cikin 'yan dabarun, wannan mutum an san wayar ka zai yi cikin sauƙi ya yi yan wasu yan abu saice saice, ko kuma ɗan uwansa ka ne, ko kuma makusancinka, ko kuma wanda ya riga ya san ka, ko kuma zai anshi wayar ka ne ya yi alamar kamar zai yi turi, daga ansa kuma sai ya je wasu yan saice saice, kai tsaye ya zo ya turo ma da fake alert, ƙarshe ya zo ya tura ma, ya zo cuce kai, damfare ka, wanda hakan shi ma yana cutar da mutane sosai. Sai bidiyo na gaba na kace za mu yi shi ma shine wanda suke yin kasuwanci na ƙarya, wata kan masu yin online business wanda yake na ƙarya. Sanin kanmu ne yanzu yawanci masu yin irin kaga ana sayar da kwamfuta ko irin laptop ko irin gas na ko irin su plasma ko irin kayayyakin ɗaki, abubuwa dai wanda kasancewa suna tsada, sai ga gasu nan ana post ɗinsa, ana sa farashin su da arha sosai, wanda misali ka ga motar da ake sayar da ita ₦2 miliyan ko miliyan 3, sai ga kawai an sa ₦800,000 ko ₦500,000. Kai tsaye kai za ka ɗauka abin kamar da gaske ne, to amma me kai daga gani ka san cewa akwai ƙarya, akwai yaudara a ciki. Da ƙarshe mutum in ya je ya siya, za a zo a damfare shi, ba kaya ba kuɗi. Abin yana yawan faruwa. So za mu zo mu bayani a kai, za mu bidiyo guda mu ware mu nuna yadda abin yake, yadda ake gane su da yadda sauran abubuwan suke. To bayan su da sauran irin wannan bidiyoyin, har ma da bidiyoyin hacking, yadda ake yin hacking da yadda ba yadda ake yin hacking ba, yadda zaka kare kanka daga hacking, yadda zaka ba wa account ɗinka tsaro sosai a Facebook, a Twitter, a Instagram, a WhatsApp, a sauransu da insha Allah za mu zo mu yi muku bidiyo a kai shi ma, saboda abu ne wanda yake yawan damun mutane, musamman wa wanda suke manyan mutane ko kuma wanda yake ya mallaki manyan sirrika a kan kawai dan uwa. In dai ba manya manyan irin su Ziji ko su Jumia ko sauransu ba, in dai ba su suka ɗora kaya ba, kakka je ka ce za ka in ka sayan kaya kai tsaye randomly, ko kuma irin manyan artist wanda ka riga ka san harkar su ce, kuma sannan ba za su ɓuye ba, sannan sanannu ne, wanda sun cewa ko da sun cinye ma kaya ko sun cinye ma kuɗi, idan ka fito asirin su abin zai iya zuwa ya dame su. To ka san cewa wannan babu inda za su cinye ma kuɗi, wannan za ka iya sayan kaya a wajen su, kuma ka san cewa suna yin kasuwancin, wasu ma suna da wajejen su ko kuma suna da shagunan su da ka iya ka je ka same su ka saya a nan, ko kuma in ka saya a online baka same su, suna ofishin su da ka je ka same su. To inda ba irin wa'annan ba, wannan diranci yan damfara ne. Misali yanzu irin lokacin da kwai yake tsada, ina iya kaiwa ₦1,300. To kuma zaka iya gani wani ya yi posting ya nuna ga big egg, ga medium, ga kuma small. Zai iya ce maka big wanda ake sayawa ₦1,300, zai iya cewa ₦900 ko ₦1,000, sannan kuma free deliver. Ka san cewa ƙarya ne a ce za a kawo ma shi a inda yake, kuma sannan a ₦1,000, kuma ana sai da shi ₦1,300. Ka san cewa yaudarar kai ne kawai. To kai tsaye dai insha Allah za mu zo mu yi wannan bidiyoyin, sannan Allah ya yarda muna fata za su taimaki mutanen mu, sannan Allah ya yarda zai zama sanadiyar kawo ƙarshen wannan yaudara da ake yi wa mutane da dama. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan gabatarwar tamu. Sannan insha Allah idan kana so ka ga training ɗin gabaki ɗaya, yana da kyau ka zo ka mana subscribe a channel namu, sannan kuma ka yi like, hakan zai taimaka mana mu ci gaba da kawo muku bidiyon shaf shaf akai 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 ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙarshe nake cewa assalamu alaikum.